Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan yabo da godiya ga Allah, salati sallama ga Annabi rahama sallallahu alaihi wasallama. Ci gaba da tattaunawa dangane da musamman sharuɗa da ka'idoji da malamai masana suka shimfiɗa a wannan babi domin tabbatar da cewa wato bayanin da za a yi a ce wannan mu'jiza ce ta Alkur'ani ta bayyana sakamakon ilimin kimiyya da fasaha, ba a shiga wato a saki hanya da ita ba. Bayan wancan sharuɗa da muka ambata a baya, akwai buƙata a gane cewa ɗalibin ilimi mai bincike a wannan gefen, na farko tukunna wato ya ƙoƙari ya bincika ya tabbatar da cewa wannan aya da yake ƙoƙarin fassara ta da wancan bayani na ilimi, bayan ya tabbatar cewa bayani na ilimi din, to ya tabbatar da cewa kuma ya bincika ya tabbatar da cewa tafsirin wannan ayar haka yake, babu canji. Kada ya zama ya fahimci wani abu bayan akwai wani hadisi ko wata aya ko wani bayani ingantacce daga magabata wanda ke fassara wannan aya din ba tare da ya kula da shi ba. Abu na gaba shine kula da yanda wato ake amfani da wannan lafazi a lokacin can a baya, a lokacin saukar Alkur'ani, asalin yanda lafazin yake da ma'anarsa, ba wai yanda lafazin ya canza ya koma wata sabuwar ma'ana a sakamakon canjin yanayi da kuma jujjuyawar wato amfani da lafazi ba. Misali yanzu Alkur'ani kana karantawa, wa ja'at sayyaratun fa arsalu waridahum cikin suratu Yusuf. Kaga ga wanda bai san ilimin wato yare na asali lokacin aka saukar da Alkur'ani ba, in ya ce waja'at sayyaratun, shi kuma a ɗan larabcinsa na zamani ya san a cewa sayyara mota kenan, sai ya fahimci cewa sayyara ake so a ce wannan mota. A'a, sai ka koma asalin me ake nufi da sayyara sannan zaka fahimci wannan tafsirin. In an yi fassara bisa wancan ma'anar ta asali, ba wannan ma'anar ta zamani sabuwa ba, kuma ya zama wannan ma'anar ta yi daidai da wancan shari'ar da muka faɗa, to sannan ake magana. Da haka sai an kula da al'urful lugawi fi zamanin tanzil, asalin yadda ake tafsiri da fassara a wancan lokacin, ba tare da sauke ko yadda wannan ma'anar a fassara shi da abin da ba wannan ba. Ko da kuwa an samu ƙarin yalwa ta ma'anar da fahimta, wannan ba laifi ba ne, amma dai ya kasance ba ala hisabi asalin ma'anar ba. Ba a aje wancan ma'anar ta asali ta farko wanda aka sauka da Alƙur'ani lokacin ta manzon sallama da sahabbai suka fahimta, a koma a ce a yanzu lafazin ya koma kaza kuma kazan ake nufi ba. A ba wannan ba ne. Haka na abu daga cikin ka'idoji, sai an kula da ka'idoji na yanda wato ake fassara yare a larabci, sawa'un ta ɓangaren nahau ne ko li'irabi, da duk abin da ke ba da dama a fahimci ma'anar ba tare da wato kuskurewa ba. Domin in ba haka ba sai a je a ɗauki aikin a mai da shi ga wanda ya aikata, ko kuma a ɗauki wato ma'anar a mai da ita ga abin da ba shi take nufi ba. Hakanan na gaba, dole ne ya kasance a duba inda aka yi maganan nan, ba wai a tsiranta kalmar ita kadai a ware ta a ce za a fassara ta ko wannan lafazin shi kadai ko wannan jumlar ita kadai, a cire ta daga asalin siyakin jerin gwanan bayanin da ake ciki, a fassara ta ta dace da abin da ake so, bayan kuma in aka kalli farko ko bayan ƙarshen abin da ake ciki za a ga cewa maganar ta warware ta ba. A'a, tabbas ana kula da wato umumin lafz ba khususus sabab ba, amma a lokaci guda kuma lalle ne a kula da siyaki da abin da yake nunawa, jerin gwanon bayani da kuma abin da ke tattare da shi, domin a gane hakikanin maganar da kuma ƙara'in abin da suke tattare da wannan lafazin da suka isar da maganar. Da haka dai sai an samu fahimta ingantacciya cikakkiya dangane da tafsirin ayar da ke nuna wannan ma'anar, sannan sai a kalle ta a kwatanta da kuma wato aunawa ta hanyar kallon ilimi na zamani da Allah ya kawo na kimiyya da fasaha don a tabbatar da cewa wannan haka yake. Sannan daga cikin ka'idoji da malamai suka faɗa shine ya kasance kuma ya zama an tabbatar da cewa akwai bayani fili ƙarara da ke nuna cewa wannan abin haka ake nufi, ba wai akasinsa ba. Kada a faɗa maganar da zai zama cewa bata inganta ba. Sannan daga cikin ka'idoji ya kasance kuma a duba yadda malamai suke amfani da lafuzza wurin wato bayanai wurin rinjayar da wata ma'ana akan wata, domin a ɗauki ma'anar da tafi dacewa. Kada a koma a aje ma'anar da take mai rinjaye tafi kuma zama daidai don kawai ana so a rinjayar da wata fahimta a ce an samu mu'jiza Alkur'ani a cikinta. A'a, malamai suna amfani da wasu dalilai da zawabit, musamman in lafazin ya zama ya ɗaukar ma'anoni fiye da ɗaya. Misali, wallaili idza as'asa was subhi idza tanaffas. Wallaili idza as'asa was subhi idza tanaffas. As'asa a larabci tana ɗaukar ma'anar gabatowa, tana ɗaukar ma'anar juya baya. In an tashi fassarar ayoyin haka za a cewa wallaili idza as'asa, dare idan ya gabato, wallaili idza as'asa, dare idan ya juya baya. Duka wannan ma'anonin guda biyu Ingantattu ne a Larabci tun yadda aka sauka da Alkur'ani, kuma babu kuskure, babu matsala dangane da wannan. Amma malamai suka tashi tafsirin wannan ayoyin sukan iya kallon cewa to kuma wasubhi idza tanaffasa, an ce dare asuba in ta numfaso, sai suka ce kenan in safiya ta numfaso gari dare ya kare kenan. Da haka in ka tashi fasar wannan ayin kana iya cewa zan ce wallaili idza as'asa, ina rantsuwa da dare lokacin da ya gabato, wasubhi idza tanaffasa, da safiya idan ta numfaso. Ta yanda zai kasance kenan an yi rantsuwa da lokuta biyu daban-daban, farkon dare lokacin da yake gabatowa da ƙarshen dare lokacin da yake juya baya asuba take gabatowa, don a samu ƙarin cikar ma'ana ba tare da ƙaryata cewa as'asa tana ɗaukar wancan ma'anar ba. Amma dai a lokacin da aka haɗa wannan sai aka rinjayar da wancan ma'ana akan wannan, duk da cewa duka ma'anonin guda biyu ingantattu ne. To kaga a nan wurin ba za mu zo don kawai muna so mu ga cewa fassarar ayar da muke tattauna a kanta ta dace da wani bayani na ilimin kimiyya da fasaha, sai mu aje ma'anar da muke ganin a fili, musamman ya zama ta biyun mai rauni ce, mu ɗauki ma'anar ta farko saboda ta fi dacewa da abin da muke so mu faɗa mu fassara Alƙur'ani da ita. Ba a yin haka. Abin da ake shine a tsaya akan asalin gundarin ilimin tafsiri da ma'anar da magabata suka fassara Alƙur'ani da ma'anar da lafazin Larabci ke ɗauka wurin fassara ayoyin Alƙur'ani. To an fahimci wannan gaba ɗaya, to shine za a ɗauka sai a kalli kuma ilimin kimiyya da fasaha don a gane me yake nufi. A nan wurin kuma nake so in fahimtar da musamman 'yan uwana ɗaliban ilimi waɗanda Allah ya musu ni'ima da ƙoƙarin karatu da bincike, musamman wataƙila suna da ilimin kimiyya da fasaha amma ba su da ilimi mai ƙarfi ko mai zurfi na ilimin Alkur'ani da Larabci, musamman sai dai karanta fassara da wato tafsiri da ake ko sharhi da ake yi da wasu yaruka ba Larabci ba. Ga wanda ya karanta fassara Alkur'ani da Turanci ko ya karanta fassara Alkur'ani da Hausa ko da wani yare da yake fahimta, to kada kai ƙoƙarin cewa lalle lalle yanzu saboda ka karanta wannan fassarar da yaren da kake karantawa, kuma sai a fahimtar ka ka fahimci cewa wannan fassarar da aka yi ta yi karo da abin da kai ka sani a ilimin kimiyya da fasaha, ko da fa ya tabbata ilimin kimiyya da fasaha daidai ne ka fahimta, kuma ko da ya tabbata cewa kai wannan maganar da ka fahimta din kana ganin ta ɗan yi karo da wancan, sai kuma ka ɗau wannan fahimtar taka da wannan cin karon da kake fahimta kai ƙoƙarin cewa to wannan yana nuna cewa aya Alkur'ani ta yi karo da kimiyya da fasaha, har kuma ka fara kokonto ko tuhumar Alkur'ani da hadisi. A'a, ka gane cewa masu fassara da kowane yare sai ka ji an ce tarjamar ma'anonin Alkur'ani, translation of the meanings of the Quran. Me yasa suke faɗan wannan? Ba gwaranci ba ne, da sane suke faɗan wannan. Suna gaya maka ne cewa shi professor ko sheik ko Dakta ko malam ko wane da yake yin wannan fassara zuwa wannan yare din, yana fassara abin da ya fahimta ne. Da haka ma'anar da ya fahimta ta aya Alkur'ani ita ce yake fassarawa zuwa Turanci ko ke fassarawa zuwa Hausa ko ke fassarawa zuwa Fulatanci ko duk wani yare da yake rubutu a kansa. Da haka yana nan a matsayin fassara. Shi ya sanya ma malamai suka nassanta cewa lalle in za a irin wannan kuma a sa nassan Alkur'anin da Larabcinsa, sai ya zama ga ayar a gefe ɓangaren dama, ga kuma fassarar da aka yi mata da wannan yare a ɓangaren hagu, ta yadda inda za a samu wani tuhuma akan fassarar za a iya komawa zuwa ga asalin don a gane cewa shin ya dace ko ya kuskure, in ya dace a riƙe shi, in ya kuskure kuma a bashi. Don haka abin da ke so a ce a nan wurin shine cewa fassara tana nan a matsayin fahimta ce ta mai fassara, wadda a mafi yawancin lokaci in Allah ya bashi ilimi da fahimta da kuma ƙoƙarin bin ƙa'idojin da malamai suka shimfiɗa yana dacewa da daidai, amma dai tana nan a matsayin fahimtarsa da fassararsa. Kuma ko ba komai akwai maganar da take ɗaukar lafuza ko ma'anoni fiye da ɗaya. Dole a matsayin mai rubutu ko mai bayani ba mamaki ya rinjayar da wata ma'ana kuma ya fassara da ita, duk da cewa inda zaka tambaye shi ɗaya ma'anar ita ma yarda da ita kuma daidai ce. Da haka dai a nan wurin daga cikin tambihin da nake a nan wurin shine cewa yan uwa wanda suke musamman Allah ya ba su ilimin kimiyya da fasaha da wayewa ta zamani, su kiyayi kansu, su riƙa yin kankan ba da karambani, su yi kansu hukunci kan cewa aya kaza ko hadisi kaza ya karo da Alkur'ani da hadisi saboda me na karanta an ce a wuri kaza. Yana maganar Yusuf Ali translation, ko yana maganar Pictorial translation, ko yana maganar Sahih International translation, ko yana maganar fassarar wane ko wane ko wane daga cikin wanda suka yi fassara da Hausa ko da kowane yare. Tabbas hakika in aka samu kuskuren fassara daidai ne a ja hankali a kansa, amma dai babu kuskure a cikin Alkur'ani da ke karo da kimiyya da fasaha, domin duk abin da ake magana kimiyya da fasaha bayanin kaka al'amura suke faruwa ne. Science is about how things operate. Bayani ne na yaya abu yake aiki. To don haka science da ke bayanin kaka halittun Allah suke rayuwa, ai bayanin ne zama kuskure, ba bayanin da Allah ya akan halittarsa ba. Ala ya alamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir.
Shi wanda ya halittar bai san abin da ya halitta ba, alhali shine al-latifu al-khabiru. Da haka bayanin Allah ba zai taɓa zama kuskure ba, sai dai bayani na ko fahimta ta abin da Allah yake yayi din bai kasance kuskure takaitacce da a wato kuskure. Da haka a bayanin mu da binciken mu ne za mu samun kuskuren fahimta, sai mu bayani mu kuskure fahimtar, mu bayanin ba daidai ba, ba aya ce da hadisin za a samu kuskure ba. Da haka wannan ka'ida ce daga cikin ka'idoji da ya kamata a lura su, musamman a wannan gabar da muke magana akan al-ijazul ilmi fil Qur'an al-Karim. Domin ba wai maganar cewa Alqur'ani akwai kuskure ba ne a cikin sa, a'a, cewa ma ne saboda an yi binciken science, sai dai cewa science yana ƙara samun wato haske albarkacin bincike da wato komawa zuwa ga Alqur'ani da sunna, kamar da magani a baya dangane da masana ƙwararru fitattu a wannan ɓangare din. Sannan daga ciki kuma sai an kula da yanda wato uslubin hanyar bayanin take, don a Larabci akwai hanyar mutlaq, akwai mujmal, akwai hanyoyi daban-daban da Alkur'ani yake bayani da sunna wato suke bayanin al'amura wanda in baka fahimce su ba, ba ka iya fassara abin hakikanin fassara ba. Da kar a zo a ɗauki wannan fassarar dungurarriya ko takaitacciya a ƙoƙarin a karkatar da Alkur'ani da sunna daga asalinsu. Sannan kuma in ya kasance nassin dama an ɗauke shi daga asalin abin da zaka ce ake fahimta kai tsaye na ma'anarsa zuwa ga wata ma'anar da ita ma tana cikin ma'anonin, amma wato ba ita take fitowa fili ba saboda wani dalili, to ya zama cewa akwai dalilin da yasa aka yi abin da malamai suke cewa tawili, a fassara aya ko hadisi da wata ma'ana da take ƙunshi a cikin wani lafazin, amma aka samu wani dalili ke nuna cewa ita ake nufi ba wace ma'anar ta farko ba wadda ta fito a fili ko ta fito fili a karan farko. To wannan ya zama cewa an bi ka'idojin da malamai suke amfani da ita wurin wannan. Sannan kuma a lura da ma'anonin da suke wato tafe da ko ƙunshi a cikin lafuza alhuruful ma'ani da ake ce musu, wato harufan da suke tafiya suna fassara lafuza a cikin Larabci. Domin a Larabci akwai kalmomi waɗanda suke kunshe da ma'ana su karan kansu, akwai kalmomin da kuma suke shiga cikin harafi don su nuna ma'anarsa ko su ƙara fitowa da ma'anarsa. Misali, istawa alal arsh thumma istawa ila sama'i ba ɗaya suke ba. Istawa ala ma'anarta daban, istawa ila ma'anarta daban. To dole ne sai an lura da yadda Allah ke magana wato wurin lafazi da amfani da huruful ma'ani wurin isar da sako, kamar yadda kuma dole ne a kyautata lafazi da kuma ladabi da girmamawa ga shugabanni, malamai, masana waɗanda suka yi bincike, suka yi rubutu, suka yi tafsirin Alkur'ani da hadisi, ko da an saba musu a fahimta, ba tare da nuna cewa kai gajiyawarsu ko kuma wato kushe su ba. Domin da yawa daga cikin wanda suke da wannan shiga wannan babin, sai mutum ya ƙoƙarin ganin kamar cewa da a can ba a gane ba, a'a ba haka ba ne, ko kuma da an yi kuskure, a'a ba haka ba ne. Daidai abin da suka fahimta a lokacin su suka fassara kuma haka yake, haka nan kuma a gaba. Sannan kuma dole ne ya kasance duk inda aka je aka dawo a gane cewa manufar ita ce samun yaƙini da sakankanciya cewa wahayin nan daga Allah yake da lafazinsa da ma'anarsa. Don haka duk abin da Allah ya faɗa, manzon sana ya faɗa, tabbatacce, ingantacce, gaskiya ne. Sai dai mu ɗin bincikenmu da saninmu ya gajiya wurin gano wannan hakikan, ya kuma wato samu matsala, ba wai Alkur'anin da hadisin ba. Abin da muka faɗa dai Allah sa muke da shi, da muka kusa fi mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.